Tafiya zai fara tafiya, za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ka ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai albarka.
Da kas hayyun qayyumun faradun ahadun shi shi kadai ne babas. Ya yi kusum ya kage arewa yamma da kishiyar ta gabas. Ya saka duniyoyi da taurari falakansu sun jeru ras. Lilkamari manazilu rana lissafi muke canjaras. Ya yi ma'adanai a cikin ƙasa ga fetur da koya da gas. Ga kuma oxygen sararinmu mu shaƙa rayuwa a baga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Akhta'ul Musallin, ma'ana kurakuran wasu daga cikin masallata masu sallah, wanda wannan shine darasinmu na 39 a cikin wannan littafi mai albarka a wannan masallaci na Umar bin Khattab da yake unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. A yau muna 29 ga watan Shawwal, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 19 ga watan 5 miladiya ta 2023. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu daidai wannan lokaci domin ci gaba da wannan karatu. Allah ka datar da mu, Allah ka fahimtar da mu abin da yake daidai, abin da yake na kuskure Allah ka ba mu ikon gyarawa. Idan ana tare da mu satin da ya gabata, har yanzu muna cikin kurakurai na fi salatul jama'a, kurakurai a cikin sallar jami'i. Mun ji kurakurai kusan guda 11 a wannan ɓangare. A yau insha Allah za mu shiga kuskure na 12 a wannan ɓangare. Salatul munfarid kalfa safi, sallar wanda yake shi kadai a bayan sahu. Kai kuna ɗauka. Salatul munfarid khalfa safi, sallar wanda yake shi kadai a bayan sahu, ga sahu sahu bai cika ba kuma mutum ya sallah shi kadai a baya, kaga wannan kuskure ne. In dai sahun bai cika ba, yana da kyau a cike sahu tukuna, daga nan kuma in ya cika sai a samu sahu a baya na biyu kenan. Idan na biyu ya cika sai a sake samun na uku, in na uku ya cika sai a sake samu. Wannan kuskure na 12 shine za a yi magana akan kuskuren sallar wanda yake shi kadai ya sallah a bayan sahu. Wa salatul munfarid khalfa safi muntashiratun fil masajid, bal inna hunaka ba'd an-nas yusalluna jami'a salawatihim munfaridina 'an as-safi ma'a wujudihim fil masjid al-jami' wa naha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an zalika. Fa an Wabisa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yusalli khalfa as-safi wahdahu fa amarahu an yu'ida as-salah.
Wannan ɓangare na 12, mala yake cewa sallar wanda yake shi kadai a bayan sahu, wannan al'amari ne wanda ya yaɗu a cikin masallatai. Yace kai har ma a cikin wasu daga cikin mutane akan samu wasu suna yin sallah dukkanin jami'a salawatihim, dukkanin sallolinsu baki ɗaya suna yin su ne munfaridina su kadai. Wannan wani ya zama al'adarsa kenan, duk sallolin ko duk sallolinsa inda ya zo masallaci ba zai shiga cikin sahu ba, sai dai ya ware a gefe shi kadai. Kaga wannan kuskure ne. Yace zaka gansu waɗannan mutane suna sallah su kadai, sun keɓance daga cikin sahu, ma'aujudihim fil masjidil jami' tare da samuwarsu a cikin masallaci da ake taruwa a yi jam'i. To amma duk da hakan su ba su shiga cikin jama'an mutane an yi jam'in da su ba, sun dai zo masallaci amma sun koma gefe. Kaga an yi ba a bakin. In dai haka zo masallaci yana da kyau a ce ka shiga cikin yan uwanka musulmai, an haɗa sahu, idan wannan sahun ya cika a yi wani, amma keɓancewa kai kaɗai tare da samuwar wani gap a cikin sahu, sahun bai cika ba, wannan kuskure ne. To shi yasa magana da malam yake a nan kenan, ya ce haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wa shine wani annabiyu sallallahu alaihi wasallam an zalika, Annabi sai yayi hani akan haka. An fa an Wabisa, hadisi daga Wabisa yake cewa haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yana sallah a bayan sahu shi kadai, to sai umarce shi da ya maimaita sallah, ya ce je ka maimaita sallah. Kaga wannan sai yake nuna me wajibci da kuma muhimmancin shiga sahu. Duk da cewa akwai hadisin da za mu karanta nan gaba, idan mutum ya yi sallah shi kadai a bayan sahu sallarsa ta yi, amma tare da karhanci, idan da jahilci kenan, idan bai sani ba. Amma wanda ya mai da al'ada, ya mai da abin al'ada, da ya yi ruku'i a wajen wannan sahu, sai da aka ɗago daga cikin wannan, daga ruku'i, sai ya tattako ya tattako ya shigo cikin sahu, sai maza Allah ce zadakallahu hirsan wala ta'us, Allah ya kara ma kwaɗayin san jam'i, amma kada ka kara abin da kai. To sai malamai suka ce kaga shi ai bai takmilin sallarsa ba, ba sallar ya gaba ɗayan ta complete a bayan sahun ba, wani sashe ne ruku'i ne kawai yayi, da ya aka ɗago daga rukun ya shigo cikin sahu, sannan kuma ya ce kat nan gaba ya sake. To kaga ba a maganar wanda zai mai da abun al'adarsa ko, kaga wannan ya saba wancan. To za mu ji bayanin wannan. To shi yasa a nan hadisin yake cewa manzo Allah ya ga wani mutum yayi sallah a bayan sahu, sai ya umarce shi da ya maimaita wannan sallah din, saboda a nuna muhimmancin wannan sahu din, kada a yi sallah a bayan sahu mutum shi kaɗai alhalin sahun bai cika ba. Wa an Ali bin Shayban, hadisi daga Ali bin Shayban kala ya ce kharajna, mun fita, hatta qadimna ala nabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da muka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce fa baya ana, sai muka yi masa mubaya a taffa kenan. Wa sallaina khalfahu, muka yi sallah a bayansa. Fara'a rajulan yusalli khalfa safi wahdahu, sai manzo Allah ya ga wani mutum yana sallah a bayan sahu shi kadai, duk mutane suna cikin sahu, shi kuma ya ware yana sallah shi kadai. Fa waqafa alaihi nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam hatta sarafa, sai annabin Allah ya tsaya a gare shi, daidai wannan mutum ya tsaya a kansa har sai da ya idar da sallah, yana so zai masa gyara kenan. Ya saurare shi, yana jira yana jira har ya idar da sallarsa. Lokacin da ya idar da sallah, faqala sai ya ce istaqbal salataka fala salata lillazi khalfa safi, ya ce je ka sake gabatar da sallah, ko ma ka gabatar da sallah, domin babu sallah ga wanda ya sallah a bayan sahu. Kaga shi ma wannan hadisi ya ƙara nuna mana illa da kuma kuskure na mai yin sallah a bayan sahu shi kaɗai, alhalin sahu bai cika ba. Kaga wannan hadisi sai ya ce masa istaqbil, ma'ana istaqbal salata, Ka koma ka je ka gabatar da sallah. Fala salata lillazi khalfa safi, babu sallah ga wanda yake a bayan sahu. To sai malam ya ce fa hadha hadithani sarihani fil man'i min as-salati khalfa as-saf. Waɗannan hadisai guda biyu, wancan hadisin da muka karanta na farko, hadisin Wabisa, da kuma shi wannan hadisin Ali bin Sheban, ya ce waɗannan hadisai guda biyu a cikinsu akwai hani na daga abin da yake yin sallah a bayan sahu. To kaga hadisai ne sarihai, hadisai ne da suka zo a fili a zahiri da suke nuni akan hani akan yin sallah a bayan sahu. Wa amma man ajaza salata khalfa safi mustadillan bi hadisi Abi Bakra, ya ce amma wanda ya halatta yin sallah a bayan sahu ya kafa hujja da hadisin Abi Bakra ne, da shi ya dogara. Wannan hadisin da aka ce an da raka a qabla safi, da da na kawo shi ko cewa ya yi ruku'i kafin ya shiga sahu, shi wannan bawan Allah, summa da kalafi, bayan an dago daga ruku'i kuma sai ya taka sai ya je shiga cikin wannan sahu. To ya ce duk wanda ya kafa hujja da wannan hadisi, to fa zakara zalika lin nabi, sai ya gaya wa annabi haka ga abin da yi. Fa qala, sai manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, zadaka Allahu hirsan wala ta'ud. Allah ya ƙara maka kwaɗayi amma kada ka sake komawa zuwa aikata wannan. To fa yarudda ko fa yuraddu alaihi bi qawlain, sai aka ce to za a yi masa raddi da zantuka guda biyu. Shi wanda ya kafa hujja da wannan hadisin za ka iya sallah a bayan sahu, to za a yi masa raddi da hadisi a wannan hujja guda biyu ko kuma raddi guda biyu. Al'awwal, magana ta farko, annahu lam yukammil ko lam yukmil salata khalfa safi. Aka ce shi wannan mutumin ai bai cika sallarsa baki ɗayanta a bayan sahun ba, yayi wani sashe ne, yayi wani ɓangare ne na sallar tasa. Kaga ruku'i yayi ko? Da ya ruku'i sai da aka ɗago, sannan sai ya tako ya tako ya shigo cikin sahu din. Annahu lam yukmil salata khalfa safi, bai cika wa sallah ba a bayan sahu. Raddi na farko kenan. Na biyu, a thani kenan, annan nabiya sallallahu alaihi wasallam nahahu an fi'li zalika marratan ukhra. Annabi sallallahu ya hana shi akan aikata hakan karo na gaba, in yayi yanzu to kai ya sake. Faqala, sai ya ce wala ta'ud. Bayan ya ce zadaka Allahu hirsan, sai ya ce wala ta'ud, kada ka sake. Wa azzarahu annahu kana jahilan bizalik, sai ya masa uzuri saboda ya kasance ya jahilci hakan, sai ya ce to tunda yanzu kai akan uzuri, to yanzu ka sani, kar ka sake. To kaga shine raddin da za a yi wa wanda ya kafa hujja da wannan hadisi, ya halatta ka yi sallah a bayan sahu kai kadai. To kuskuren fahimtar hadisin ne sai mutum ya kafa hujja da hadisin. Shi wancan bai yi sallah complete ɗinta a bayan sahun ba. Sannan kuma bayan manzo ya ba manzo Allah labari, sai manzo Allah yake cewa kada ka sake yin abin da kai, Allah ya kara maka kwaɗayi wajen son jam'i, amma ka sake yi. An gane ko? Wa qala Ibn Qudama, Ibn Qudama ya ce ba da zikir hadisi Ali bin Sheban, bayan ya ambaci hadisin Ali dan Sheban, wannan hadisin na ƙarshe kenan da ya ce sun fita har sai da suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi masa mubaya, suka yi sallah a bayansa, sai ya ga wani mutum ya yi sallah a bayan sahu shi kadai, sai manzon Allah ya tsaya har sai da idar. To da idar sai ya ce masa je ka maimaita wannan sallah din, domin babu sallah ga wanda ya sallah a bayan sahu. To Ibn Qudama bayan ya ambaci wannan hadisin na Ali bin Sheban, rawahu Asram, Asram ya rawaito shi. Wa qala, sai ya ce qultu li Abi Abdullah, na cewa Abi Abdullah, hadisu Mulazim bin Amr, yani hadha alhadith, ya ce hadisul Mulazim na Mulazim bin Amr yana nufin wannan hadisin kenan. Fi hadha aidan hasan, ya ce hadisi ne wanda yake hasani mai kyau kenan.
Kala sai ce na'am, wali annahu a kalfal mawqif walam tasiha salatuhu kama law waqafa amama al-imam. Yace domin shi ya kasance ya tsaya a bayan mawqif inda ake tsayawa, kaga cikin sahu kenan ko, ya tsaya a bayan sahu maimakon ya shiga cikin sahu ya sallah, sai aka ce to falam tasiha salatu, sallarsa bata inganta ba, kama law waqafa amama al-imami, kaman yadda da kuma zai tsaya a gaban liman, nan ma sallah bata inganta ba ko, matuƙar ba buƙatar hakan ce ta taso ba, ba waje da za ka yi sallah a bayan liman, ba space, to sai ka yi a gaban liman a bisa darura. Amma inda akwai waje, to akwai malaman da suke ganin cewa in kai sallah a gaban liman, in dai akwai space, akwai waje, to sallah ka ba ta yi ba, sallah ka ba ta yi ba. Kamar yadda ya zo a cikin Almughni, ya ce to kamar yadda sallah ba ta inganta idan ya tsaya a gaban liman ya yi sallah. An gane ko? Wannan shine magana Ibn Qudama. Fa'ida, malam zai faɗi wata fa'ida ƙarƙashin wannan. Yace ya zahabu ba'dul musallina inda ma ya ati ila safi wa qad iktamala ila jabazi ay shad ahadul musallina min as-safi. Wasu daga cikin masallata suna tafiya akan cewa lokacin da suka zo cikin sahu kuma alhalin sahu ya cika, suna ganin sai an janyo ɗaya daga cikin masallata ya jawo shi ya shigo da shi, sun haɗa sahu da shi. Ko kaga kuskuren fahimta wanda me yasa ne suna kaga kuskuren fahimta ne ko? Tunda yana ganin cewa an ce kakkai sallah a bayan sahu kai kadai, to ya zo kuma sahu ya cika, sai ya ce to ba zan tsaya ni kadai ba, zan jawo ɗaya daga cikin masallata wanda suke cikin sahu, bari in janyo shi mai sahu da shi. An gane ko? Wannan shine magana da yake a nan. Wasu daga cikin masallata suna tafiya akan yana ganin cewa in ya zo sahu ya cika to zai janyo ɗaya daga ciki. Amma wa yastadilluna bima yurfa'u ilayhi sallallahu alaihi wasallam, suna kafa hujja da abin da aka yi jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bi lafazi, da lafazin cewa idan taha ahadukum ila safi wa qad tamma falyajliz, mana falyajzib, falyajbiz ilayhi rajulan yuqimahu jam, mana yuqimahu jambahu ko jambi. Ya ana faɗa da lafazin wannan hadisi. To shine idan taha ahadukum ila safi, idan ɗayan ku ya je zuwa wajen wani sahu, wa qad tamma, alhalin sahun ya cika, falyajbiz ilaihi rajulan, to ya jawo wani mutum zuwa gare shi, yuqimahu jambihi, ya tsai da shi a ɓangaren a gefensa. Wai to wannan hadisi aka ce wa da'ifun fihi Bishr bin Ibrahim. Wannan hadisi ne wanda yake mai rauni, a cikinsa akwai wannan bawan Allah Bishir bin Ibrahim, wa kana mimman yadawul hadis, yana daga cikin wanda ba a karɓa hadisin su saboda rauninsa. Malaman hadisi sun soki hadisansa shi wannan bawan Allah. To saboda haka da aka ce wal yajlis ilayhi rajulan yuqimahu jambihi, ana nufin ya janyo wani daga cikin masallata din ya tsaye da shi a gefensa, wannan kuskure ne. Abin da yake daidai, idan ka zo sallah sai ka ga sahu ya cika, komai complete ya cika, to sai kai sahun kai a baya kai kadai, ba laifi, wannan sallah ta yi. Idan wani ya zo sai ya jona da kai, in wani ya zo sai ya sake jona har ya sake cika wannan sahun. Idan wannan ya cika, wani ma shi sai ya yi sahun shi ma a baya shi kadai, haka za a yi kai. Wannan ba laifi a ƙarƙashin wannan. Wa qala al-Albani idza thabata da'aful hadis, idan raunin hadisin ya tabbata, shi wancan hadisin kenan, Fala yasihu hina idhin alqawlu bi mashru'iyyati jazabir rajuli min as-safi li yasuffa ma'ahu. Yake cewa to a wannan lokacin baya inganta a shar'anta, a faɗi cewa ya shar'anta shi wancan mutum ya janyo mutum daga cikin sahu domin ya yi sahu tare da shi. To wannan Albani yake cewa idan hadisin ya tabbata, raunin hadisin, to kuma fa baya inganta a daidai wannan lokaci a ce an shar'anta, an faɗi shar'ancin idan mutum ya zo zai janyo ɗaya daga cikin masallata wanda suke cikin sahu domin ya zo ya sahu tare da shi. Li'annahu tashri'un biduni nassin sahihin. Yace domin shar'anta abu ne a cikin addini amma ba tare da nassi wanda yake ingantacce ba. Ba a nassanta wani abu ko a shar'anta wani abu a cikin shari'a sai da nassi wanda ya inganta, mai inganci, ba mai rauni ba. Wa hadha la yajuzu, malam Albani yake cewa wannan bai inganta ba. Balil wajibu an yandamma ila saffi, ya ce abin da yake wajibi shine ya kutsa, ba wai ka je ka kutsa ba ko ka shiga cikin sahun, in damma kenan, ka je ka shiga cikin sahu a haɗu da kai. Iza amkana kenan, idan hakan zai yiwu, akwai sauran space kenan. Wa illa, idan kuma babu, salla wahada, sai ya salla shi kadai a bayan sahu. Wa salatuhu sahihatun, sallarsa ta inganta, inji Albani. A gane ko? Domin li'annahu la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, domin Allah baya ɗora wa rai wani abu face abin da wannan ran za ta iya. Da abin da kaga an ce wajibi ne akan bawa, to an san ran zai iya, sai yasa aka wajabta masa. Amma duk abin da ga mai wahala ne, kana shan wahala a kansa, to ba addini ba ne. Addini mai sauƙi ne. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Ba a sanya kunci a cikin ku, ma'ana ba a sanya kunci a cikin addini a gare ku ba. Za ga addini duk matsa'il ɗinsa suna da sauƙi, babu wahala. Ya ci gaba da cewa shi Albani kenan, wa hadisul amr bil i'adati mahmulun alama idza qasara fil wajibi. Yace hadisin da aka yi umarni da ya je ya maimaita sallarsa, da aka ce wanda ya salla a bayan sahu ko, kamar yadda na bayani a baya, dan mutum ya yi sallah a bayan sahu shi kadai, wannan sallarsa ta yi, sai dai amma tare da karhancin haka, ko da kuwa akwai waje a cikin sahun, sallarsa ta yi, amma ya yi makaruhi, abin da ba a so, ya munana. To shi yasa Albani maka bayani, ya ce hadisin da aka ce da wancan bawan Allah ya maimaita sallah, ko dai ya kasance ya tauye wani wajibi ne na sallar, sai yasa aka ce je ka maimaita wannan sallah, ba wai dan yayi sallah a bayan sahun ba. An gane ko? Amma kuma ba a so, ta munana idan ga sahu bai cika ba kai sallah a bayan sahu kai kadai. To shi yasa Albani yake cewa wa hadisul amr bil i'adati mahmulun, ya ce hadisin da aka yi umarni da ya maimaita yana ɗaukar alama iza qasara fil wajib, idan ya kasance ya tauye a cikin wani wajibi na sallah. Wa huwa al-indimamu ila safi, shine mai shiga cikin sahu, a haɗe sahu, kaga wajibi ne ko? Haɗa sahu, a cika sahu, kaga ya tauye abin da yake wajibi. Wasaddul furaj, da kuma toshe kafofi a sallah. Kaga ashe idan sahun ya cika, shi ya zo ya sallah a baya, kaga sallah ta yi kenan. Amma shi wancan wanda aka ce je maimaita sallarsa saboda ya tauye wajibin sallah ne, shine cika wannan sahu da kuma toshe kafofi, wannan wajibi ne. Wa amma idza lam yujad ko wa amma idza lam yajid farjatan, wa amma idza lam yajid farjatan, ya ce amma idan bai samu wata kafa ba a cikin wannan sahu, falaysa bi muqassiri, to shi ba mai tauye abin da yake wajibi ba ne. A gane magana? To wannan shine abin da ya faɗa cikin Silsilatul Ahadithu Da'ifa, shi Albani kenan. A taƙaice abin da yake nufi, idan raunin wancan hadisin da muka karanta ya tabbata, hadisin da aka gawo cewa idan mutum ya zo cikin sahu, to idan ba kowa a baya sai shi kaɗai, ya janyo wani daga cikin wanda suke sahun domin ya yi sahu tare da shi, ya tsaya tare da shi. To ya ce idan wannan hadisin ya tabbata, Mai rauni ne. To sannan kuma sai ya ce baya shar'antuwa, baya zamtowa ya inganta a shar'anta wani abu a cikin shari'a ba tare da nasi ingantacce ba. To sai ya koma magana akan idan aka yi magana akan wancan hadisin da aka ce maimaita sallah, hadisin yana ɗaukar idan ya tauye wani abu da wanda yake na wajibi ne, shine kuma rashin mai cika sahu da shiga sahu a toshe sahu da toshe kafofi. To shi yasa sai aka ce je ka maimaita sallah. Ya ce to amma idan ba a samu wata kafa ba, ba abin da ya rage a cikin sahun, sahun ya riga ya cika complete, to dan ya yi sallah shi kadai a bayan sahu, wannan ba za a ce ya tauye wani abu na wajibi ba, sallarsa ta yi. To shine magana Albani a wa huwa ikhtiyaru Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, kuma wannan shine zaɓin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Kala sai ya ce wata sihu salatul farzi bi uzri, ya ce sallar wanda yake shi kadai tana inganta saboda uzuri. Shi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah kenan. Kaga kamar wancan ai uzuri ne ko? Sau ya cika dan yayi sallah a baya, kaga yana da uzuri. Wa qalahu al-Hanafiyya, haka ma Hanafiya suka faɗa. Wa idza lam yajid illa mawqifan khalfa as-saff fal afdalu an yaqifa wahdahu. Suka ce idan bai samu waje ba da zai tsaya a cikin sahu, to sai ya sallah a bayan sahu shi kadai. To shine idza lam yajid illa mawqifan khalfa safi, idan bai samu waje ba sai wajen da zai tsaya a bayan sahu shi kadai, to fal afdalu an yaqifa wahdahu, abin da yake mafi falala ya tsaya shi kadai din a bayan sahu, kada ya ce sai ya fa kutsa ba, ya kutsa cikin mutane ko kada ya je ya sallah shi kadai ko bai da sallah, ko kai ya je abin da bai kamata ba. To in dai sahu ya cika kai sallah a baya ba laifi, kada ka je ka matsi mutane ka kutsa a dinga sallah cikin abun nan ko ba nutsuwa. To sai ya ce wala yajzi man yusafi a mana man yusafu, sannan ba zai janyo wanda zai sahu tare da shi ba. Wannan shine maganar da suka faɗa shi Ibnu Taymiya da kuma su Hanafiya, kamar yadda ya zo a cikin Al-Mughni. Qala Ibn Qudama, Ibn Qudama yake cewa wa kar zalika aljazm wa kariha ko wa kariha zalika aljazm Malik wal Auza'i. Imam Malik bin Anas da Auza'i sun karhanta wannan janyowar, ka janyo mutum daga cikin sahu ka tsaya tare da shi. Wastaqabahu Ahmad wa Ishaq. Imam Ahmad da Imam Ishaq su kuma suka munana abin, suka ce abin yayi muni, kai haka ka zo ka janyo mutum ba a so ba, kai abin da bai kamata. An gane ko? Wannan shine kuskure na 12 a wannan ɓangare. Na 13, ja'ala ma'ana ja'alu sufufi subyani khalfar rijal, sanya sahun yara ya zamto a bayan sahun manya. Wannan kuskure ne, kuskuren fahimta ne. Yara za a iya shigar da su cikin sahu. Abinda za a nisanta shine dab da dab da liman, inda masu hankali ya kamata su tsaya, inda liman zai iya janyo wani, domin idan an samu matsalar sallah ko idan wani abu ya faru za su iya masa tasbihi. Yaron da ba shi da tamyizi kaga bai kamata a tsaye da shi a daidai wannan, amma dan gefen dama da hagu an sa yara sun zo da wuri, wannan babu laifi a cakuɗa su cikin manya. Amma a ce wannan wajibi ne, wasu masallatan ma an mai da al'ada haka, sahun manya daban, daga nan aka gama na manya sai a sa yara can baya su kuma. Kaga wannan ya saba sunna kenan ko? Wannan kuskure ne na fahimta, sanya sahun yara ya zamto yana baya da sahun manya. In tashara inda kasirin minal musallin, ya ce ya yaɗu a wajen da yawa daga cikin masu sallah, anna sufufa su biyani takunu ba'da sufufi rijal, wai hakika sahun yara yana kasancewa ne bayan sahun manya. Yake cewa Wa qabla sufufin nisa, kuma zai kasance kafin sahun mata. Za a samu sahun manya, sannan a samu na yara, sannan a samu na mata. To suka ce haka zai kasance. Yastadilluna bima akhrajahu Abu Dawud. Suna kafa hujja da abin da Imam Abu Dawud ya fitar da shi na hadisi. Hadisin shine kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaj'alu rijala quddamal gilman. Annabi ya kasance yana sanya maza manya ya zamto sun gabaci yara, suna gaban yara. Wal gilmana khalfahum, su kuma yara suna bayan su su manya. Wanda sa'a khalfal gilman, su kuma mata suna bayan ƙananan yara. Aka ce wal hadisu da'ifun, hadisin da'ifi ne, li'anna fihi Shahr bin Haushab, domin a cikin wannan hadisi akwai Shahr bin Haushab. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar yake cewa saduqun, mutum ne mai gaskiya shi wannan bawan Allah Shahr bin Haushab, yana da gaskiya a zancensa. Kasirul irsali wal awham, amma kuma yana da yawan irsali, shine sakin zance kawai ba kai, da kuma wahami, rikicewa a cikin hadisi. Zai kawo hadisi ya rikice ya takura wannan da wannan. Saboda haka sai aka ce ba za a karɓa hadisin sa duk da gaskiyarsa, saboda a kiyaye magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda aka same ka da wani aibi ko guda ɗaya ne, ba za a karɓa ba. Duk gaskiyarka, duk amanarka, in aka samu kana da wannan raunin hadda ko yawan rikicewa, ko da kafin lokacin da kake matashi kwakwalwarka fresh take, kana ba da hadisi normal yanda yake, amma da ka tsufa ta rikice, sai kace kake cakuɗa abubuwa, sai a ce da ana karɓa hadisinsa, yanzu kuma an daina karɓa bayan tsufansa, saboda rikicewa da wahami da sauransu, ana samun wannan. To shi yasa aka ce a nan shi wannan bawan Allah Shahr bin Haushab mai gaskiya ne, amma yana da yawan irsali a hadisi da kuma wahami. Saboda haka shi yasa aka ce ba za a karɓi wannan hadisinsa ba, kamar yadda ya zo a cikin Taqribut Tahdhib kenan. Wa qala al-Albani wa amma ja'al subyani wara'ahu falam ajid fihi siwa hadha al-hadith. Albani malamin hadisin nan wanda duniya ta yarda da shi, an sallama masa, Allah ya bashi baiwa ta ilimin hadisi, in dai hadisi ne to ka an sallama. To yake cewa amma sanya yara a bayan su manya, ya ce to ban samu wani hadisi ba kwata-kwata in ba wannan hadisin ba. Ni dai ban samu wani hadisi in ba wannan ba. Kuma shi wannan hadisi wala taqumu bihi hujja, hujja ba ta tsayuwa da shi, saboda mai hadisi ne mai rauni, ba a kafa hujja da shi. Wala ara ba asan min wuqufi sibyani ma'a rijali. Albani yake ta ni ina ganin ba laifi wajen tsayawa yara tare da manyan mutane, su tsaya cikin sahu tare da su, su haɗa kafa da su, ina ganin ba laifi. Idza kana fi safi muttasi, idan ya kasance a cikin sahun akwai yalwa, ko idan akwai yalwa da yara za su shiga cikin wannan sahu, wannan ba laifi. Sai yake cewa wasalatul yatim ma Anas radiyallahu anhu wara'ahu hujjatun fi zalika. Yace sallar wannan marayan tare da Anas dan Malik radiyallahu anhu a bayansa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hujja ce a cikin haka, kamar da zai kama hadisin yanzu. To kaga ga Sayyidina Anas ko bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga Anas dan Malik, ga kuma shi marayan yaro ne Anas ne, sai suka hada sahu da shi. Kaga da ana yi wa yara sahu na musamman, da manzo Allah zai ce kai Anas tsaya, sannan yaron ya tsaya a bayan ka, sannan kuma a jus din tsohuwar ta tsaya a bayan. To sai suka hada sahu da Anas. Sai ya ce to wannan hadisin na Anas dan Malik da suka yi sahu a bayan manzo Allah da wannan yaron maraya hujja ce a cikin hakan cewa yara za a iya hada sahu da su tare da manya idan sahun da yalwa, idan akwai inda yaran za su shiga, bai kamata a hana su. Wa hadisul yatimil mushari ilai, ya ce wannan hadisin na maraya da yake nuni gare shi shine anna jiddatahu Mulaika, za ka cewa jadda ko jidda, anna jiddatahu ko jaddatahu, hakika kakarsa Mulaika da ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta gayyaci Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam li ta'amin, domin zuwa ga wani abinci da ta dafa, ta ce ya ma'aikin Allah, na haɗa abinci saboda kai, zo ka ci, ka sa albarka, ka zo gidana. Saboda tawadu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kuma aka ce da aka zo sallan ma abin nan din tabarmar duk ta yi baki saboda koɗewa, ta koɗe, ta koɗe, ta yi baki, sai da aka yayyafa ruwa kuma ya hau kai ya sallah. Tawadu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kira shugaban kasa yanzu ko wanda ma karan kaɗa miya ma ko in ka haɗa shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba haɗi ma kwata kwata. To amma manzo Allah saboda a nuna cewa yana tare da talakawansa wanda suke musulmai, za a ja su a jiki, duk abinsu yana shiga ya je. In kwana biyu ba a ga wani ba, zai ce ina wani. In bai da lafiya zai taka har gida ya je ya gaishe shi, ya duba shi. To haka ake, shi ne sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga sai ta ce to ya ma'aikin Allah, ta kirawo shi, ta gayyace shi zuwa wani abinci da ta hada domin shi. Da ya zo kuma bai ki cin abincin ba. Fa akala minhu, sai ya ci wani abu daga cikin wannan abincin ya dan ci. Sun maƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan sai manzo Allah ya ce bayan an gama cin abincin, qumu fala usalli lakum, ku tashi in yi muku sallah ta nafila domin a sa albarka, albarka ta sauka a gidan. Kala Anas, sai Anas yake cewa fa qumtu ila hasirin lana, sai na tsaya na tashi na je zuwa ga wata tabarma ta kadu, ma'ana kadis wadda hakika ta yi baki ma tabarma da zan na tafi zan ɗauko. Min dole ma labisa, saboda dadewa yau da kullun, yau da kullun ta daɗe. Kwana za hatu bi ma'in, sai na yayyafa mata ruwa, ne mata yayyafi da ruwa tabarma. Sannan na ɗauko ta na zo na shimfiɗa. Da aka shimfiɗa, faƙama alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zo ya tsaya akan wannan tabarmar zai yi sallah kenan. Wasafaftu, sai na yi sahu, in ji Anas, ana ni kenan, wal yatimu da maraya wara abu. To shine yake cewa sun tsaya ko ya tsaya akan wannan tabarma tasu. Bayan ya yi faruwa manzo Allah ya tsaya akai, Anas ya yi sahu shi kenan da wannan yatim din wara'ahu a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Awal ajuzu min wara'ina, ita kuma wannan tsohuwar tana bayan mu. Fa sallah raka'ataini, sai ya salla raka'a biyu, sun man sarafa, sannan ya juya ya tafi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga halaccin me yara za su iya shiga cikin sahu, ai sahu tare da su. Ga hadisi karara, hadisin dan Malik, a wannan Anas dan Malik kenan radiyallahu anhu. Sai aka ce falau anna lisbiyani saffan munfaridatan mislun nisa'i la saffa Anas. Yace da ya kasance ga yara suna da wani sahu keɓantacce nasu kamar yadda mata suke da sahu nasu, to da Anas ya yi sahu nasa daban, sun mal yatimu, sannan marayan shi ma ya sahu nasa daban, sun mal ajuzu, sannan wannan tsohuwar ta yi sahu nata daban. Walakin Anas, sai dai Anas wal yatimu da wannan maraya ɗin sun yi mai saffan, sun yi sahu fi Siffin wahidin, a cikin sahu guda ɗaya, duna tafriqin, ba tare da an rarrabe ba, aw tamyizin, ko rarrabewa ko tantancewa, a ce an fitar da wannan, wannan an raba shi da wannan, wannan ya shiga cikin wannan. To kaga wannan hujja ce da cewa ba a bambance sahun yara daga na manya. Su yara ya halatta za a iya haɗa ƙafa da su a shigar da su cikin sahun manya kamar yadda manya za su shiga cikin wannan sahu. Wannan shine kuskure na 13 a wannan ɓangare. Duba da lokaci za mu takaita insha Allah. Abu da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka kuskure Allah ka ba mu ka yafe mana baki ɗaya. Sannan marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗunsu, ka yaye musu. Wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai Allah ka ji kansu, ka yi musu rahama, ka sa aljanna makomarsu. Mutuwa an tamu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Fitintunin zamani da shari da musiba da abubuwa marasa kyau na zamani wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka kare mu, Allah ka yaye mana, Allah ka tseratar da mu baki ɗaya, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa aljanna makomanmu baki ɗaya. Wa sallallahu musallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.